Ta cikin fannin namu na Fannin da ke kawo mana wasu abubuwan da ya kamata mu sani domin ilmantuwa da kuma sanya nishaɗi.
Turƙashi.
Ku biyo mu domin jin me muke tafe da shi a wannan makon. Fannin namu na Turƙashi a yau ya zagaya cikin al'umma domin jin kowane abu ne kafin a yi amfani da shi sai ya zube a ƙasa.
Wani abu ne kafin a yi amfani da shi sai ya zube a ƙasa?
Wani abu ne kafin a yi amfani da shi sai ya zube a ƙasa? Allah, wannan tambayar kai.
Tambayar ka ake fa.
Allah Allah Allah, abu ya kulle muka wallahi.
Wani abu ne kafin a yi amfani da shi sai ya zube a ƙasa?
Sannan ka faɗa kanka tsaye.
Ruwa.
Gaskiya ne, Allah ya ba albarka.
Wani abu ne kafin a yi amfani da shi sai ya zube a ƙasa?
Ruwa mana.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Shi ne daidai. Bari an ɗan baka wani abu ko? Eh, ƙwarai kuwa.
Wani abu ne kafin a yi amfani da shi sai ya zube a ƙasa?
Gishiri.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Ka sa gumi ya keto ni.
Wani abu ne kafin a yi amfani da shi sai ya zube a ƙasa?
Ruwa.
Ke, kin ji me aka ce kuwa?
Kin tabbata?
Ki sa yaƙini.
Eh, haka ne.
Wani abu ne kafin a yi amfani da shi sai ya zube a ƙasa?
To ni a gani na dai gari.
Ke, za ki gaya mun gaskiya?
Kin tabbata?
Eh, na tabbata.
Kan bala'i.
Kika ce me?
Ana tankaɗe yake zubewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Habaraliya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Mai sauraro, amsar dai ita ce, abin da kafin a yi amfani da shi sai ya zube a ƙasa ruwa ne. Da fatan an ilmantu kuma an nishaɗantu. Sai wani makon idan Allah ya kai mu domin jin me muke tafa da shi a cikin fannin namu na Ummi Bala Ahmad ke cewa ku ci gaba da kasancewa da jaridar Inda Ranka a koda yaushe.
Turƙashi.
Sai an jima.